Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku a koda yaushe shi ne Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Idan wannan ne karo na farko da ka shigo YouTube ɗinmu, muna mai wato baka shawara da kai subscribing wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda a wannan littafin da muka fara muna so mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun gama shi da yardar Allah. Idan ka zamana cewa ka gama karanta wannan littafin, you will have fully understanding about forex market da komai da komai da yadda forex ɗin ke tafiya. Abin da ya sa muka ɗauko wannan littafin muna karantawa saboda mu ƙara wa juna sani akan wato ita ainihin wannan kasuwa ta wato forex trading. So idan wannan ne karo na farko, kai subscribing YouTube channel ɗin tamu, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu saƙonni da zarar mun ɗora su za su ringa zuwa cikin inbox ɗinku kuna gani da yardar Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, mun tsaya wato a jiya inda muka yi magana akan waɗannan abubuwa, muka ce why trade forex, muka ce musu no commission, no clearing fee, no exchange fee, no government fees, no broker fees da sauransu. So duk mun yi bayani akai. Sannan aka ce low transaction cost, the retail transaction cost, the bid and ask or spread is typically less than 0.1% under normal market condition. At larger dealers, the spread could be as low as 0.07%. Of course, this is depend on your leverage and all will be explained later. So kun ga sannan kuma 24 hours market. Market ce wacce na faɗa muku a koda yaushe 247, 24 hours, a koda yaushe market ce wacce take over 24 hours ana hada-hada, ana cinikayya a wannan kasuwa. Sannan kuma no one can corner the market. Kamar da nake faɗa muku akwai shi, in the forex exchange market is so huge and has so many participants that no single entity, not even a central bank, can control the market price for an extended period of time. Abin da ake magana a nan shine babu wanda ya zo ya ce yau kasuwar nan yana so ta yi haka kuma ta bi wannan wajen nan, ba zai yiwu ba. Saboda menene? Idan at the same time kai da kake so kasuwa ta yi haka, at the same time wasu kuma suna so su yi haka. So idan kuɗinka ya zamana cewa super power ɗin kuɗinka bai kai na waɗannan ba, to dole za su janyo da kai ƙasa. Ɗan tafiyar ka kaɗan ce, so kuma za a dawo ƙasa. Abin da yake ƙara jan kuma ya zamana cewa idan ka ce a yi haka ɗin ba za a yi haka ɗin ba, akwai economic data. Kamar mu samu irin problem na wata ƙasa ko wani bala'i yana afkuwa a wata ƙasa. So dole ne idan kai direction ɗinka kana haka kuma bala'in nan yana nuni da kasuwa haka za ta yi, wallahi ba central bank ko kai ne shugaban me, wallahi kasuwar nan haka za ta dawo. Ina fata an fahimta. To waɗannan abubuwa ma suna ɗaya daga cikin abin da ya sa za ka ƙara fahimtar cewa forex trading no one da yake iya driving ɗinta. Kasuwa ce wacce idan ka yi buy ko ka yi sell shine ka bi direction ɗin market kawai, then you will be making money. Idan kasuwa ta nuna ma nan za ta yi, kai ma ka bi nan, idan ta nuna ma can za ta yi, kai ma ka bi can. But hakan yana faruwa ne ba tare da hakan yana faruwa ne ta dalilin ka samu ilimi dangane da forex trading, wanda za mu explain ɗin shi later a cikin wannan bidiyon da yardar Allah. So now aka ce leverage in the forex trading is small, wanda kun sani a baya na yi muku bayani akan leverage sosai da sosai. In forex trading, a small margin deposit can control a much larger total contract value. Leverage can give the trader the ability to make a nice profit and at the same time keep risk capital to a minimum. For example, forex broker offer 200 to 100, 200 to 1 leverage, which means that a dollar 50 margin deposit. Idan kana da wannan wato 200 ɗin nan, kun gane, idan ka zo ka sa dala 50 a cikin wato broker account ɗinka, a dollar margin deposit will be enable a trader, zai baka dama to buy or sell, wanda zai baka dala 50 ɗin da kake tunani. Za ka ce 50 times 200 shine is good example da zan nuna muku akan wannan abun. Bari ku ga yadda abun yake. Where is my calculator? Sorry, bari na ɗauko calculator ɗina. Wato wannan 50 times 200, bari ku gani yadda abun zai tafi. Kun ga 10,000 kenan, abin da ake magana kenan. To shine zai baka, kun ga waɗannan abubuwan duk ina karanta muku da because of I know all of them. Zai baka dama ka yi trading na $10,000 with just $50. An baka super power ɗin kai trading ɗin 10,000 worth of currency. Similarly with $500. One could idan kana da $500, idan kana da $500, shi ma kusan duk abin da zai faru kenan, wato kusan haka ɗin ne, I'm sorry. Shi ma kusan duk abin da zai faru kenan a wato yanayin da za ka yi trading ɗin kamar yadda kuke gani a haka. In kana da $500, sai mu ce times 200, kun gane? I'm sorry, ina so muku dalla dalla. Times 200 Equals to $100,000. Kun gani? Zai baka dama kai trading na wato $100,000. Kun gane? Shine abin da ake magana a nan, kun gani? Gashi nan wajajen. So ni ban ma zo wajen ba, ban ma kula da shi ba wallahi sai yanzu. Shine yake buƙatar akan $100, saboda suna yin wani buga wannan lissafin na haɗa da wannan lissafin. Dollar can could trade with $100,000, so on. But leverage is a double edge sword. Kun gane? Is a double edge sword without proper risk management, wanda na yi bayani sosai da sosai akan risk management, wanda zan zo in yi bidiyo sosai akan risk management insha Allah itself, wanda za mu yi bayani akan yadda mutane su ringa tafiyar da harkokin trading ɗinsu a lokacin da suka fara yin trading based on the risk management. This high degree of leverage can lead to large losses. Kun gane? Wannan leverage da ake baku 1 to 200, 1 to 500, kaza kaza kaza, in 500, in 1 to 500 ka je ka sa, meaning kana trading, in kana sa $50 za ka yi times ɗinta by 500, which is around $25,000. Kun gane ai? Za ka yi trading which is about $25,000, an baka worth of capital da za ka yi kai trading ka shiga market da shi worth of $500,000. Amma $500,000 ɗin ba wai a haka take tafiya ba. Akwai good example da ya kamata in nuna muku shi. Bari ina tunanin bari na taɓa wannan wajen saboda wajen ya dawo ɗan blank, I think, saboda I'm sorry. I'm sorry. Sai ya koma irin kaman wato akwai abin da ake cewa na $500 wanda za ka yi trading da shi. In ka shiga da $500, kowane currency a forex trading 1 0.01, kun gane? 0.01, kun gane? 0.01. In a ƙa'ida za ka yi trading da 0.01, in kana neman ƙa'ida ne ko, kun gane? In kana neman ƙa'ida da za ka yi trading da 0.01, ana buƙatan kuɗinka ya zamana cewa, I'm sorry, ina da ɗan technical issue ne da wannan abin da nake ɗan sawa yana ta ɗan nuna abin nan. So in kana da $100,000, in kana so ka shiga entry, wanda mun san the lowest lot size da mutum zai amfani da shi wajen trading shine 0.01. So wannan 0.01 ɗin nan, in a ƙa'ida ne za ka yi trading, you need to have at least $10,000 in your account. Kun gane? Amfanin shi sai kana da $10,000. Shi yasa 1 to 100 shine zai baka wato more than $10,000 nan da muke bayani akai, ina fata an fahimta. So sai kana da wannan abun sannan za ka rinka samun dama na ainihin wato, I'm sorry, bari na ɗan yi execute ɗin wannan abun. Ban san me yake damun wannan abun ba. So sai kana da wannan $10,000 ɗin nan sannan zai baka dama ka rinka opening position na 0.01. Hakan yana janyo dalilin da yasa 0.01 market can go against you, can go another direction, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa yawancin traders suke faɗuwa. Na faɗa muku, idan kuna so ku yi trading, idan kana so ka samu kuɗi, ba wai trading is not a scheme to get rich quickly, ba wai scheme ba ne da dole dole ka zo ka samu kuɗi nan da nan. A'a, forex trading waje ne da yake buƙatar consistency, ya zama ne how are you going to trade the market? Wasu abubuwa za ka rinƙa yi domin ya zama da cewa kana trading wannan market ɗin. Akwai abubuwa da dama waɗanda sai ka bi su step by step sannan za ka rinƙa samun kuɗi a kansu. Let's say ka fara da $100, daily kana samun $2, $5 is good. That $5, $2, in muka bi in the forex exchange markets, to with 0.01 you can be able to make at least $10 because of kana da power ɗin $10,000. Which is idan ka shigo da $10,000 shine fa aka yarje ma za ka iya kai risk ɗin kuɗinka in zama da cewa kana da direct da service liquidity providers ɗin, wato kamfanin forex. Wannan $10,000 ɗin da ka sanya, abinda kawai ita za ta iya yi ma, abinda kawai ita za ta iya yi ma, I think ba zai wuce a ce ta yi ma abin da yake na wato $10,000 shine ka shiga 0.01, shine zai iya backing ɗinka duk inda kasuwa za ta je. Wannan $10,000 ɗin da 0.01 you can make money with it. Tunda za ku ga yanzu 0.01 idan ka sa kawai a forex, za ku ga account ɗinka ya yi sama ko kuma ya yi against ɗinka ko kuma ya baka profit ɗin da zai iya kaiwa ma $40, $30, $50 cikin ƙanƙanin lokaci. So kun gani, that's the power of wato wannan. Sannan kuma shi wannan shine akan sannan high liquidity. Because of the forex market is so enormous, it is also extremely liquid. This means that under normal market condition, with click of a mouse, you can instantaneously buy and sell it at will. You are a never stop in a trade. You can even set your online trading platform to automatically close your position at your desired profit level. A limit order And or close trade if a trade is going against you, a stop loss order. So wannan abin da ake magana shine because of the forex market is so enormous, kamar yadda aka fi sani, tana da wato kowa ya santa, abu ne wanda yake is popularity. So it is also extremely liquid, tana da matuƙar jama'a waɗanda suke iya driving ɗin market ɗin. A ce kawai ya zamana cewa volatility ɗin market shine liquidity ɗin nan, ƙarfinta, wato candles ɗin da suke yin buy sell ɗin nan, za ku ga cewa in ka je ku duba one hour, in ka je ku duba one minute, za ku ga inda candle ɗin ke tafiya sama da ƙasa, sama da ƙasa da sauransu. To duk waɗannan abubuwa su ake kira da liquid. This means under normal market condition, kamar yadda under normal, with click, kamar idan kai clicking mouse haka, za ka shiga kawai kasuwa farat ɗaya ne, ba wani ka jira, ba wani wannan, kawai once you click ka riga ka shiga kasuwa ne kawai, ba wani magana. Sannan kuma akwai irin su stop loss order, akwai kuma take profit order, meaning idan ka yi click ɗin wannan kasuwar nan, akwai stop loss, akwai take profit, zai je ma target ɗinka ko kuma ya zo against you, ya zo ya ma stop out ɗin market ɗinka, because of kasuwa ce wacce a koda yaushe kana cikin ta, ka tafi wani abun, kana wani abun, kasuwa ce tana ci gaba da tafiya. Saboda shi a wani a lokacin da kai kake bacci, shi kuma a lokacin yake trading. A lokacin da ka tafi kasuwa kake kan tafiyar ka, wani a lokacin shi kuma yake shiga market. So anything can happen, mutane dubunnai ne za su shiga wannan market a daidai wannan lokacin. Sannan kuma sai aka ce aka free demo account, news, chart and analysis. Most online forex broker offer a demo account to practice trading. Kamar yadda kuka sani, kowane broker yanzu automatically ma in kai downloading MT4 ko MT5, za ka kawai an baka demo account wacce sai ya kai $100,000 wanda za ka yi trading. Sannan kuma brokers suna baka demo account saboda kai testing ya services ɗinsu yake. Za ka iya kai amfani da wannan broker ɗin, shine ake bada demo account na broker domin kai testing ɗinsu, ka ga yadda suke, za ka iya kai using ɗinsu ko ba za ka iya kai using ɗinsu ba. Shi muke kira da amfani da broker domin kai testing ɗinsu, ka gani ya cancanta ka sa musu kuɗin da za ka yi trading da su, ka yarda da yanayin su, ka yi checking ɗin spread ɗinsu, yaya abubuwan nasu yake tafiya. Duk idan ka samu waɗannan abubuwa, su za su baka dama ka samu ka iya yin trading a yanda ya dace. Ina fata an fahimta. So waɗannan abubuwa, they are very important mutane su gane su, su abin nan ɗin. Sannan kuma trading along with breaking forex news and charting service, all free. These are very valuable resources for poor and smart trader who would like to hone their trading skill with play money before. So waɗannan abubuwa ne waɗanda suke da matuƙar daɗi in ka same su, domin idan kana demo account zai baka dama kamar yadda ka kowa yana trading, haka ma demo account ɗin kake trading. With one click za ka shiga kasuwa ka samu riba abin nan, amma is not withdrawable, ba za ka iya kai withdrawing wannan abu ba. Ina fata an fahimta. So insha Allahu nan za mu dakata. Insha Allahu zan ci gaba da bayani a gaba da yardar Allah akan wato wannan abin da muke fara na book ɗin da yardar Allah. Da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye.